أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar da Halifa ya yi izini a faɗakar da 'yan uwa, goman ƙarshen nan da muka shigo, ko za mu shigo gobe, ko ma mun shigo tun yau, tun da yau daren 21, gashi kuma an dace yau daren Juma'a, wanda a wani ƙauli ma na manya-manyan malamai yau wannan dare shi ne kamar daren Lailatul Qadr. Da mai ta Lailatul Qadr an saba wanne dare ne, wanne ne, wanne ne. To alhamdulillah, 'yan uwa, goman ƙarshen nan kamar yadda yanzu aka faɗa tana da matuƙar muhimmanci. Hadisai sun inganta, hadisin Muslim, Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, take cewa manzo Allah take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi ashr awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Manzo Allah yana matuƙar zage dantse a goman nan na ƙarshen Ramadan wanda baya irin wannan tsayawar a shauran ranaku. Take cewa a 20 ɗin farko na Ramadan manzo Allah yana haɗawa da sallah da kuma hutawa. Amma goman ƙarshe ya zo to ba zancen hutu, manzo Allah naɗe shimfiɗarsa ma yake gaba ɗaya, ya rataye ta, babu zancen kwantawa, babu zancen hutawa, ba zancen bacci ba. Manzo Allah baya bacci dama sallallahu alaihi wasallam, sai dai hutawa. To hutawa ma ba a yi, naɗe shimfiɗa ake. Sannan kuma yana tada iyalinsa, wanda duk zai iya sallah za a tashe shi, yaro ne ko babba, ya tashi lallai ya tsaya ya yi abin da da baya yi a wannan dararen, saboda wannan darare ne muhimmai. Kamar yadda dama ake ta faɗa, Allah ya ware wasu darare guda goma, goma, goma a cikin watanni uku a ranakun shekara gaba ɗaya, da goman farko na watan Zulhajj, da kuma goman farko na watan Muharram, da kuma goman ƙarshe na watan Ramadan, wanda yanzu shi muka shiga yanzu. Waɗannan goman suna da muhimmanci, 'yan uwa. Suka faɗi cewar wayannan goma goma guda uku da Allah ya ware, kowanne an bashi wannan falalar ne saboda wani dare ɗaya da yake ciki. Goman farko na Zulhajji sun ce duk falalar da ya samu saboda ranar Arfa. Goman farko na watan Muharram, duk abubuwan da suka samu wannan goman saboda daren Ashura. Goman ƙarshe na watan Ramadan sun samu ne saboda daren Lailatul Qadr. To yaushe ne daren Lailatul Qadr? An saba tun daga sahabban manzo Allah, an saba yaushe ne daren Lailatul Qadr tun daga sahabbai. Wasu ce duk mara dai yana zuwa mara game da saboda hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo Allah ya ce ku nemi dai wato daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe na Ramadan, a tara da ta saura, ko bakwai da ta saura, ko biyar da ta saura, ko uku da ta saura. Kaga daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29. To ma sahabbai ma sun saba tun a wannan lokacin. Akwai wanda suka tsaye da ita a dare ɗaya, kamar Sayyidina Umaru, shi a wurinsa ya ce daren 27 kawai shine daren Lailatul Qadr saboda wasu dalilai. Ubay bin Ka'ab har rantsewa yake, yana cewa ya rantse da Allah cewar daren Lailatul Qadri da manzo Allah ya faɗa da irin abubuwan da ya faɗa a daren 27 ne, saboda irin abubuwan da manzo Allah ya gaya musu da alamu da aka gani. To ala kulli halin, koyaushe ne ma dai, kamar da malamai suke faɗa cewar an ɓoye daren Lailatul Qadr ne a wannan dararen domin a tsaya wa dararen gaba ɗaya. Inda an bayyana wani dare ne guda ɗaya, kaga za a iya barin shauran dararen ba a raya su ba, a ware wannan daren a raya ta. Shi ko abin da ake nufi duk a raya dararen, domin kowane daren ne ma ana ninke-ninken baye-baye da Allah yake yi, wanda suke ana ninka duk abin da ake bayarwa ninkin ba ninkin tun daga farkon Ramadan har zuwa 20 ga wata. To duk abin da Allah ya bayar daga 1 ga Ramadan zuwa 20 ga wata, to in an shigo goman ƙarshe a kowace rana yana ɗaukan wannan abin gaba ɗaya a ninka sau 70,000 a baya. To shi sa ake so dukkan dararen ma a dinga raya su, kar ma a ce ga daren. To amma bayan Allah ba zai, kamar da na faɗa tun daga sahabban manzo Allah sun faɗi cewar lallai wasu darare sun fi wasu darare. Ana bisa ƙauli dai mafi mai ƙarfi wanda an sha faɗa a nan ma malamai an sha faɗa da istinbadin da aka yi tun daga sahabban manzo Allah, tun daga Abdullahi dan Abbas, cewar lallai ana sa ran daren 27 ɗin nan, ran daren 26, ran 26, daren 27, wannan daren lallai ana ganin shine daren Lailatul Qadr. Wanda yake saboda abubuwa da ya tare da yawa kuma manyan bayan Allah sun tafi a wannan. To idan daren ya zo, me ya kamata a yi? Sayyidatuna Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullahi, idan na dace da daren Lailatul Qadr me zan yi?" Yace, "Ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ki ce Allah kai mai rangwame ne, mai afuwa ne, kuma kana son rangwame, to kai mun rangwame. Ashe za a tsaya wannan daren ne a dukufa ga Allah, a Nemi gafara Allah, a nemi duk abin da ake so. Kuma daman ba abin da mutum zai nema fiye da ya samu afuwa, lafiya da zaman lafiya, da kuma Allah ya gafarta masa. Domin zunubi shine yake tare komai ga bawa. To idan bawa ya dukufa ga Allah, Allah ya gafarta masa, to shi mahallin Allah ya masa komai ne. To bayan Allah sufaye Maulana Shehu Ahmad Tijani, Allah ya kare da gare shi, kamar da almajirin sa yake tambayar sa Aliyu Harazimi, ya ce shi kuma idan wannan daren ya zo me zan yi? Yace ba mu da ƙofar da ta wuce mu rukunkume manzo Allah. Yace ka dukufa da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake salati ga manzo Allah, shi Tijani ke cewa ba shi da wani sharadi. Duk abin da ka sani yana da sharadi, amma salati ga manzo Allah ba sharadi. Saboda girman manzo Allah da soyayya da Allah yake wa manzo Allah, shi da kayi ne kawai Allah zai baka. Baya buƙatar kayi daidai ba kai daidai ba, saboda girman manzo Allah da kayi Allah zai baka. Kuma an ga wannan tun daga sabon manzo Allah, an sha faɗa a nan wajen ma Ubay bin Ka'ab da ya zo ya tambayi manzo Allah yake cewa Rasulullahi, ni mai yawan sallah ne da daddare, ya zan sanya salati a wannan addu'o'in nawa gare ka? An sha faɗa a nan cewar in sanya kashi ɗaya cikin huɗu ce yana da kyau, amma ka ƙara ya fi maka. In sanya biyu, ɗaya bisa uku, har in sanya rabi, har ya ce dai to ya Rasulullahi, zan sanya dare na gaba ɗaya salati gare ka. Manzo Allah ya ce to idan fa hammuk wa yughfar dhanbuk, to za a ije maka duk abin da ya dame ka, kuma za a gafarta maka duk zunubanka. To Ubay bin Ka'ab sun yi haka da manzo Allah, meye natijar da ya samu? Ubay bin Ka'ab ya je ya rungumi salati ga manzo Allah, ya rungumi salati ga manzo Allah, ba abin da yake sai salati ga manzo Allah, ya samu abin da ya samu kuwa. Wanda yake shine wanda yake ba wanda yake neman duk abin da ake nema a samu. Wanda Ubay bin Ka'ab ya samu wata falala wanda ba a ji a wani sahabban manzo Allah wanda ya samu wannan falala ba. Saboda rungum wancan salatin da yi na manzo Allah ya riƙe, saboda matuƙar za ka yi ta salati ga manzo Allah to za ka kusanta ga annabi. To da ka kusanta ga manzo Allah kuwa ba abin da ba zai zo maka ba. Ubay bin Ka'ab yana ta salati yana kusanta ga manzo Allah har ya ɗosano ya gano waye manzo Allah. Ta ina ya samu wannan? Ubay bin Ka'ab ya shigo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To a zahirin ne ma aka dan faɗa duk ya rikita wasu suke ta suka ake ta abubuwa, ba a ma je ba da nan ba bare a je hawa na bakwai. To mu da muke da wannan kanzi na salati, ai ba mu da komai, ba mu da abin da za mu yi sai mu ƙara rukunkume salatul fati, mu ƙara neman kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za mu yi ta salati ga manzo Allah, shine ƙofa wanda ƙofar da yake ba a kulle ta har abada. Da yake muka riƙe wannan ba abin da ba za mu samu ba. Allah ya taimake mu. Wannan darare Allah ya mana maganin abubuwan da suke damu mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon kamanta abubuwan da ake gaya mana. Kowa ya ƙoƙari kamar yadda aka ja hankalinmu a kamanta. Kowa da irin ƙoƙarinsa da himmarsa, mutum kuma ya kyautata niyya, ya kyautata ikhlasi a abin da zai yi. Ga Ramadan, ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma hidima iyaye suna nan. Wanda Allah ya bashi wannan dama a wannan wata na Ramadan, to Allah ka ya gama buɗe maka ƙofa sai dai kar ka shiga. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa. A abubuwa na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya fi sa cikin ibada. In ka ɗauki harkar abu da yake na farilla ba kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan abubuwa a sha faɗar su da aka ya kamata mu riƙe wannan kanzi da Allah ya ba mu. Alhas kuma salatul fati da Allah ya ba mu. Kan mu damu da abin da ake faɗa a kanta. Harka ce ta imani. Duk wani abu da kaga ana tsaye da addini da shi to imani ne isa ake yin sa. Alƙur'an nan imani ne, ka haɗa shi da hankalinka. Haka duk wani abu da aka ce maka kai imani da shi, sallan nan, azumin nan, shi kansa addini bai zo ba, ka imani ne yasa. Domin Allah sallama, ai kai baka san zuwan annabi ba. Domin wata ran Allah sallama ya tambayi sahabbai cewar wani imani ne ya fi girma a cikin imani. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, imanin mala'iku. Ya ce, a mala'iku ai suna nan tare da hadar Allah, su ba wani mamaki da ma me zai hana su imani. Sai suka ce, to ya Rasulullahi, imaninmu da muka yi da kai. Ya ce, ah, to ai ku kuna nan gashi kuna gani na, kuma a gaban ku aka saukar da Alƙur'ani da wahayi da komai. Da haka ai me zai hana ku imani? Sai su, ya Rasulullahi, a ba mu labari. Ya ce, imani mafi girma a wajen Allah, imani mafi ban mamaki, imani mafi daraja shine imanin waɗanda suka gani abu a rubuce ko suka imani da shi.
Mu ne kenan wanda ba mu ga annabi ba, mu ga sahabbai ba, ba mu ga duk abin da ya faru nan jin sa kawai muka yi alƙalmi muka muke imani da shi. To imanin mu yana da girma a wajen Allah. Imanin yana da girma a wajen Allah. Shi sa Allah ya faɗar fadalar sahabbai da a cikin suratul al-Jumu'a yake cewa wa akharin minhum lamma yalhaqu bihim